Wallahi wannan ita ce yarinyar da zan aura.
Ke wannan?
Eh, sai kasance ta samu larura a idanta har ta daina gani.
Okay.
To shine sai na ce ya kamata mu jarraba mu gani, bari mu zo asibitoci, ba mamaki a samu inda za ta iya samun magani.
Shirya glass ɗin mu gani. Tun yaushe idan nake fara ciwo?
To, tun ina ƙarama ne. Da an na samu magani ana samun ina jin sauƙi. Daga baya ma abin ya zo yake kwata-kwata bana gani yanzu.
Okay. An taɓa kai ta wani asibiti ne daban don a duba idon nata?
Akwai inda muka je suka ce ba zai yi ba, shi yasa muka zo.
It's okay. Ina gani advisably wannan tunda kun riga kun kawo ta nan wajen, kuma akwai layi na waɗanda za a duba. In son samu ne ina so ku je sai a baku card, in ya so sai ku bi layin don mu duba ta sosai da sosai. Ina ganin zai fi kyau mu san abin da yake damun idanuwan nata, sannan a san wane treatment za a yi mata. Eh, za ku yi. Thank you. Oh.
Ya ake ciki, doctor?
To. Alhamdulillah, yanayin gwaje-gwajen da muka yi a kanta ya tabbatar mana da cewa idan aka yi mata aiki, to ana sa ran za ta samu ta gani ta kuma samu ƙwaƙƙwaran lafiya da idonta.
Allah.
Wannan shine result ɗin da ya nuna mana.
Alhamdulillah, wallahi har na ji wani daɗi ya lulluɓe ni.
Ni ma na yi farin ciki sosai. Ashe idanuwan Anti Rahina za su sake buɗewa a karo na biyu.
Ni sai in ga kamar mafarkin da nake yi ne a baya yanzu yake tabbatar min da zahira.
Yes, of course. Sai dai the only thing,
Yanzu mai abin yi?
gaskiya za ku kashe kuɗi mai yawa.
Gaya mana nawa ne?
It will cost almost 6.5 million.
Miliyan 6.5?
Ƙwarai.
6.5?
6.5. Sosai ma kuwa.
Amma ba za a samu rage akan haka ba?
Wato a hakan ma na yi amfani ne da sanayyar da maƙocina yake da shi da kai, domin ta dalilinsa ya gabatar man da kai. Kuma in ba don haka ma ba, wallahi ba za mu caje ka less than 10 million ba. So wannan shine ƙa'idar abin da za a yi maka. In har za ka iya kawo wannan 6.5 million nan, akwai abubuwa da yawa facilities da za a yi amfani da su ne a kanta wanda kuma zai cinye wannan kuɗin.
Ba damuwa. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa an yi haka. Amma za a ɗan ba mu lokaci mu je mu shirya sannan ko?
Well, no problem. But abun da na fi so dai shine ku yi ƙoƙari, the earlier the better. Ku yi ƙoƙari ku kawo ta a daidai lokacin da ya kamata ku kawo ta saboda a samu a wuce wannan wajen. Yawwa.
Muna godiya.
To no problem. Madalla, Allah ya kiyaye.
Na Saude. Ni zan tafi. Akwai yanzu nan ake gamu, akwai wani ya ce yana da wani wanda zai saya. Ko ba haka ba? To kin ga ba a bori da sanyin jiki, nace bari in maza maza in je.
A je ya gani ba?
Eh, sai na dawo.
Abba.
Yaya, yaya. Zan dawo yanzu nan, ta ji zan fita.
Yanzu ya kira ni Abdulmalik.
Eh.
Ya ce ai za a je asibiti gobe za a duba idan.
Gobe?
Eh?
Allahu akbar. Saude, kin ji har aikin nan ya zo.
Eh, yayi?
Allahu akbar. Ka jama'a, mu dai wannan yaro Abdul Malik ba mu da abin da za mu ce masa sai dai mu godiya. Wallahi ba mu da abin da za mu iya saka wa yaron nan. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Mafificin alkhairi.
Amin.
Ka jama'a.
Raihana, kina ji na?
Na?
Dan Allah dan Annabi, kin ga yaron nan Abdulmalik mutumin arziki ne. Ko da wasa ya ɓata miki rai, ko da kuskure, Ya yi miki abin da ba shi kenan ba. Dan Allah kakki mai butulci, ki bata mishi, ki ce za ki fushi, kin ji ko?
To ni me zai kai?
To ai ya gama miki komai ne a duniya.
Ke ma dai magana kike.
To ai abin ne, ka san yaran yanzu.
Ta so ma wane ita?
Baran kira Fatima ma in gaya mata.
Bari in je inda ai fa yanzu ba kowa sai an gaya masa. Sai dai mu ce Allah ya saka mishi ke kuma Ubangiji Allah ya sa a shiga aiki a sa'a. Eh, bari maza ni in je sai na dawo. Zuciya ya fasa.
A da lafiya. To ka mu dubo miki Fatima.
Ta duba mu.
To Abdulmalik, ba abin da za mu ce mu dai sai dai godiya. Muna ta ganin abin alheri, Allah ya saka da alheri. Allah ya rufa asiri, mun gode.
Ina ganin sai mu garzaya ko? Saboda lokaci yana nema ya ƙuri.
Wallahi zukatanmu cike suke da farin ciki. Yadda ka jajirce ɗin nan ganin lalle ilalla sai ka dawo da Rahina ganinta. Wallahi tallahi mu kam ba mu da abin da za mu ce maka sai dai mu ce Allah ya maka kyakkyawar sakai.
Amma
Eh, Allah ya ji kan uwa da uba. Eh, wallahi.
Ba damuwa baba. Yi wa kai ne.
To, in yasara sai a tafi. Do Allah do Annabi inda wani abin ko ba haka kamar yadda na gaya maka ita ce ita yar uwar ta inda wani abin ba sai ka abin nan ita sai ta kira ni ta yi min magana.
To ya kamata mu je saboda a Daidaita Sahu yana jira.
A Daidaita Sahu kuma Abdulmalik mota fa.
Yanzu ba lokacin yin wannan bayanin ba ne.
Wani abu ne kuma ya samu
A'a, ba komai ba duk zan muku
Abdulmalik.
Allah ne ba da sa'a.
Me ya sami mota?
A'a, ba da zan muku bayani.
To Allah ya sa mu ji alheri.
Baba?
Allah ya sa mu ji
Allah ya ba da sa'a.
Sai mun dawo.
Yawwa, Allah ya sa a yi a sa'a.
Bari kai su ƙofar gida.
To Allah kiyaye.
Ba hankali.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki. Wanda duk kai wa rana wata zai gona maka. Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu. Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu. Makanta biyu.
Ki kalli hannun ɗan yatsu na me na buɗe a nan wajen. Me yake gani?
Kuɗi ko?
Good. Alhamdulillah. Haka ne. Fuskarki ta samu, idanunki sun buɗe yadda ake so. Iyakaci kawai zan yi ƙoƙari zan sa a miki glass wanda za ki ringa amfani da shi. Za ki ajiye wancan da oda wanda kike amfani da shi, yanzu zan canja miki wani sabo da za ki ringa amfani da shi. Kin ji ko? Congratulations. Fuskarki ta yi kyau, haka ake buƙata.
Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Ina ƙanwata da Abdulmalik?
Suna waje. Yanzu bara in koma ofis zan turo sai su ganki ko?
Turo musu.
Nurse, idan na koma ofis akwai wannan yan uwan nata. So you just allow them to enter. Ki kira su shiga cikin su enter. Kin ji ko? Yawwa. Sannan. Zuwa kuma magungunan da zan kawo zan baki ba ki kawo. Ai Rahina, alhamdulillah. Alhamdulillah. Rahina an yi operation kuma successful, tana gani yanzu.
Kana nufin Anti Rahina ta warke kenan?
Alhamdulillah. Sosai tana gani. Rahina tana gani komai.
Za mu shiga mu ganta?
Of course, za ku iya zuwa yanzu ku ganta. Yanzu ma take mun maganar ku. Za ku iya zuwa, nurse. Please take them inside. Shiga da su.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki.
Ga Abdulmalik ɗin nan.
Shi dama haka kake da kyau?
Kin yi mamaki ko? Kin gani daban saɓani da kika tsaya ki gani. Wato gani na yafi jina.
Wannan wace irin magana ce? Ai kyanka ya wuce ma yanda ake zato.
Kin ga da yanzu mun biye miki da ba a samu wannan nasarar da aka samu ba.
Kin ga, mu bar wannan magana. Yanzu nake ganin kuskuren zuciyata wajen yi min saƙa da mugun zani. Bijirewa abin da zai zamto alkhairi a gare ni.
Alhamdulillah.
Makanta biyu.
Me haka?
Ina ganin ta wannan hanyar ne kaɗai ya cancanta na gode maka. Na gode da irin jajircewan da kai wajen ganin in samu lafiya na faman laluran da nake ciki da ita na shekara da shekaru.
Kinga, dan Allah ba sai kin mun godiya ba. Dan mutum yayi wa kansa abu sai an gode mai? Ai ba sai kin gode min ba.
Ba kawai ba ne Abdulmalik. Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
To kinga, na ji, amma ni na ɗau wannan yi wa kai. Kin ji? Ki miƙe tsaye da Allah. Yi mata magana ta miƙe tsaye, bai kamata ba. Ni barin zan koma tun da rako ka ciki.
Saboda me da wuri haka?
Gaskiya ya kamata a ce ka tsaya su Umma sun zo su yi maka godiya. Ko da a ce da mu da mutanen duniya gabaki ɗaya mu za mu haɗu mu maka godiya, ba za mu taɓa biyan ka akan abin da kai ma Anti Rahina ba. Saboda haka dan Allah ka tsaya su zo ka yi musu godiya, su maka godiya.
Bayan duk godiya da kuka yi min, har sai sun ƙara wata godiya?
Ai wannan idan ya hau dokin naƙi saboda shi fama ne.
To ai abin dubawa anan shine dan mutum ya yi wa kansa abu ai ba sai yanzu ana gode mai ba ko?
To yanzu gaya min a ina wai ka samu kuɗi ne?
Kai, kin dai matsa da wannan tambayar. To gidana na sayar da kadarori na har da motata. Sannan kuma na samo wani kuɗin a wani guri na haɗa.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka.
Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Ban san da me zan biya ka ba.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki.
Allahu akbar. Waje bari.
Umma.
Ya samu ne?
Alhamdulillah. Rahina kina gani?
Kuma kin ga ido na ina gani ki sosai, ga baba ga mama. Baba.
Abdulmalik, mun gode, mun gode. To ni ban san ma irin godiyar da za mu yi maka ba wallahi. Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Allah yo Allah. To ai kwa tsaya haka da ku ɗauko masa wani abin ya ci mana. A ɗauko masa tuwo to Allah to annabi.
Kai. Ke da kanki.
Eh, a.
Abin ne ma fa ya samu.
Ni me zan ɗauko
To i sauri ki kawo.
Lafiya? Wai dan Allah. Dama haka nake da kyau? Ha? Umma? Umma dama haka nake da kyau? Hancin mu iri ɗaya da ke.
Kai sa'anti kuma mun shiga uku, abin nema kuma ya samu.
To.
Ke yanzu hakkin yadda wannan madubin fa zagi yake. Ke gani ke kina da kyau yanzu?
Wai dan Allah ban da kyau?
Ko kaɗan.
Ba wani.
Assalamu alaikum. Ah, Rahina an dawo.
Ya kika gani a maduban nan?
Wallahi ba ƙaramin kyau kika yi. Kin gani kika yi kyau?
Dan Allah.
Sai na ji abu kamar almara kika ce mun kun da an yi aiki da kin samu gani.
Wallahi.
Yanzu kina gani na sosai?
Awo shakku kike yi?
A?
Kin ga wannan kayan akwai purple, akwai yellow, sannan kuma wannan gyalen baki.
Eh. Ah, eh. Ah, gaskiya ne ƙawata kin samu gani kai. Ah, gaskiya ya taya ki murna.
Wai ni ce na.
Mhm.
Haka nake dama?
Haka kike?
Eh.
A'a, gaskiya, kin yi kyau.
Fatima?
Ah. Gaskiya ƙawata ya taya ki murna.
A'a, Yusra, ke ce haka? Ban mu kashe?
Gaskiya ne.
Ikon Allah.
Amma gaskiya na ji daɗi.
Dama haka duniya wai take?
Haka duniya take ƙawata. Sai an samu gani. Gaskiya ba ƙaramin daɗi ne.
Sai shanawa.
Sosai.
Dama a shaka duniya take?
Sa'anti abin nema ya samu.
Sosai ma kuwa.
Ci gidan nan. Dama a cikin gidan nan nake?
Sosai ma kuwa.
Ikon Allah.
Faɗi? Wai me maza suke gani a jikina ne suke irin wannan abubuwan ne wai?
Kyau. Kyau. Ai makanta ba ta yi ba, makantar da kika yi a baya sa jama'a ba sa kallon ki.
Kin san menene? Ko jiya ma haka ya faru da ni. Ke ni fa wallahi zan daina fita yanzu in dai haka ne.
Ai yanzu ƙawata kina ɗauke da jakar tsaba, dole 'yan tsaki su riƙa binki.
Ha, kin tuna min da masoyina Abdulmalik.
Shi yasa a kullum nake faɗa miki kada ki kuskura ki ɓata Abdulmalik rai.
Ai idan na bata masa rai mutanen duniya za su taru a kaina su tsine min. Amma Allah tashi ya haƙuri ko tashi.
'Yan mata, dan Allah ki saurare ni mana. Ki bani ko da minti ɗaya ne, wallahi da alkhairi na zo miki.
Ka yi haƙuri malam, an riga an sa min rana. Kaga ba dalilin da zai sa in tsaya na saurare ka.
Dan an sa miki rana, ai ba aure aka ɗaura ba.
A wajenka ne kai kake ganin kawai ne. Ni gani nake kamar ma an ɗaura min auren. Saboda haka malam ka yi haƙuri ka wuce ko?
Abincin maza da zafi ake cin shi, in ji kwaɗon da ya kama kunama. Wannan kalaman da kika yi ba zai sa na rabu da ke ba.
To ka ɗauka tawa da taka ba su zo ɗaya ba. Saboda haka za ka iya tafiya malam, ka ƙyale ni mana.
Haba 'yan mata, ashe akan ɗauki abin so maki?
Bambancin da ke tsakanin kalmomi guda biyu a bayyane suke ƙarara. Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka. Saboda haka na tawa da taka ba su zo ɗaya ba, ya kamata ka yi haƙuri ko?
Haƙuri da tattali shi yakan sa manomi dara da kaka wajen ɗiban amfanin gona. Dan kuwa haka zan ci gaba da jure ƙalubale akan waɗannan abubuwan da zaki mun.
Dakata malam. Ka gani ban taɓa ci ma kowa mutunci ba, saboda haka kadda ka sake na fara daga kanka.
Ba za ki fara daga kai. Hajiya, dan Allah ki saurare ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wallahi umma, mutane suna takura min a waje idan na fita.
Saboda me?
To ko yanzu dan idona ya buɗe ne shi yasa suke damuna. Wallahi har tsoron fita nake ji.
Zancen kenan, sun ga idonki ya buɗe kyanki ya bayyana.
Umma, ni fa yanzu duk wanda zai so ni ba dan Allah zai so ni ba. Da can ba su ce suna so na ba sai yanzu. Ni Abdulmalik ne kaɗai ya tsaya min ya ga har idona ya buɗe. Saboda haka duk wanda zai so ni bayan shi ne.
Haka ne. To me zai hana ki rinka yawo da niƙab yanzu? Kin ga babu ma wanda ya ga ko ke wace ce bare su dame ki.
Niƙab? Amma umma, idan na sa niƙab ɗin nan ba zan dawo gidan jiya ba kuwa?
Habba, Allah ya sawwaƙe. Aikin warke kenan insha Allahu. Ba wani yadda zaki koma gidan jiya. Insha Allahu kin samu lafiya kenan.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki.
Mata, mata. Ko da yake gaskiya na gane kuskure na. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kina lafiya? Ai ni na ga kin daɗe ne a nan kina neman mota ba ki samu ba. Kuma kamar mace kamar ki ki tsaya a rana, sai na ga ya kamata in rage miki hanya.
Na gode, zan jira. Ko da zan maimaita jiran da na yi a baya.
To amma ja na ga ai mace kamar ki bai kamata a ce ta tsaya tana jiran mota ba.
Don Allah malam ka yi haƙuri ka tafi mana. A'a.
Kin ga ni fa ba don wani abu zan rage miki hanya ba. Kawai na ga rashin cancantar ki ta tsaya a bakin titi da ranar nan tana dukan ki. Shi yasa nake so in rage miki hanya.
Ashe daman kare yana shinshina takalmi ba don nima wani abu ba ne?
Akan ga kare akan takalmi, amma wannan ya zo da fahimtar masu tunani. Amma hakan baya nufin wani abu.
Hannu ɗaya ɗaya baya tafi. Kai dai tunda dai baka samu goyon baya daga gurina ba ya kamata dai ka wuce ko malam?
To na ji, na ji. Ke haƙuri, amma ina so ki san da cewa ni fa bani da niyyar uzura miki. Dan Allah dan Annabi ki zo mu je in kai ki.
Na shiga uku.
Kin ga ba sai kin tara min mutane ba. Ki yi haƙuri.
Kai, malam na tabbata kai da maye ne ba za ka saki mutum ta daɗi ba wallahi.
A'a a'a, kin ga idan kin yi nufin cimar mutunci ne dan na ce in je in rage miki hanya, to ki kwantar da hankalinki. Ni na ji daɗi domin na kama hanyar da na fuskanci za ki haƙuri in rage miki hanya.
To shi kenan na ji. Muje, muje zan shiga.
Yawwa. Jaji Makatu.